Zuwa gida kuwa, Khadija, Khadija, ya Khadija, ta ce na'am, ya aka yi? Sai ce Khadija, na zo da labari. Sai ba ta labarin zuwan Jibrilu da abin da ya faru. Ice amma na ji wani abu a raina. Khadija, da kin ga abin da na gani da kin yi mamaki. Ta ce wallahi na san ubangijin Ka'aba ba zai muna na maka ba. Kana da gaskiya, kana da amana, ga alkawari, ga sanin haƙƙin ɗan adam. Ice Khadija, ni na ga abin da na gani. To akwai wani aminta ana ce masa Warqatu bin Nawfal. Kawai sai ta ɗau doki ta ce manzon Allah ya hau, ita ma ta hau, suka tafi gidan Warqatu bin Nawfal, aminta ne. Tana zuwa ya je Yahuda Najarana, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, sun ɗan je nan wajejen haka da sauransu. Idan ya ji fatawa Warqatu bin Nawfal dattijo ne, shekararsa 100 an ce da 15, aka ce 125. Kaku ai ya kwana biyu, iya daga cikin dattawa a cikin mutanen Makka. To wannan ta sa Warqatu bin Nawfal ana zuwa gunsa. Khadija sai ta ce masa to ga Amina, ga ya ma abin da ka gani. Ya gaya masa duk abin da ya gani dangane da abin da ya faru a ina, a dutsen Hira. Warqatu ce ya laitani, ya laitani, ya laitani. Sai annabi ce Warqatu, ya kace ka shiga uku kai can? Ice eh. Ice wannan da izo gunka na Musu ne, allazi ata Musa ibn Imrana. Na Musu ne, Jibrilu ne mai zuwa gun annabi Musa dan Imrana ne. Abin da yasa na yi ma kai co, ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya taimakon ka ba. Mutanen Makka za su dake ka, ka ci daga gare ni, za su zage ka, za su kore ka, za su jefe ka, za su ɗaure ka, sai ka bar wannan gari. Mene musu? Ya ce ka zo da Allah, suna da Lata da Uzza da Hubal. Wannan ita ce rigimar ka da su za ka yi. Shi sa na ce na shiga uku, na shiga uku, ga annabi ba ƙoƙarin taimakawa, ba zan iya taimaka maka ba. Ka ji dalili. Ta ɗauko annabi ta dawo da shi. Tana dawo da shi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Lahabin sai ga annabi ya sallah raka'a biyu. Dan na ji wani mutum ya taɓa cewa Khadija ba taɓa sallah ba, to ije i canja wannan karatun. Ka je ka ɗau Muhammadun Rasulullahi, ka je ka duba babin kafa addinin musulunci, ka je ka duba shi. Khadija ita ce ta biyan sallah a duniya ma gaba ɗaya daga annabi Muhammadu sai ita. Dan da ta zo ta yi, dan yayi shi annabi sai ta ce, ah, menene wannan kana son kuya kana ta? Ice sallah kenan, wannan munajati da Allah kenan. Ta ce to zan yi, ce to ɗauko buta. Ya koya mata alwala, ita ce ta biyan alwala a duniya gaba ɗaya. Sannan ce kin ga yadda ake yi, ta yi sallah, ice kin yi ko yadda ake santa. Ka ce bata san sallah ba, ba taɓa yin ta ba. Na ji shi a wani ƙasar ta ce a ba haka ba ne gaskiya. Ta ai ita ce ta biyu ma daga annabi sai ita, sannan sai Abubakar Siddiqu, sai Aliyu dan Abu Ɗalibi. Ai abun a jere yake dama. Shi Ali yana shekara 9 aka aiko annabi, kaga yaro. Shi sa ake cewa a yara sai a ce Aliyu, wasu ka ce shekara 10, wasu ka ce 12, amma dai bai balaga ba. To wannan ta sa sai da Khadija ita ce farkon wacce Allah ya fara turo mata da gaisuwa a duk mutanen duniya gaba ɗaya bayan manzon Allah. Jibril ya zo ce ya Muhammad, Allah ya ce ka gaida Khadija. Yace Khadija ko ni ce a ba Khadija Allah ya ce a gaisa. Yace to Khadija Allah yana gaida ki, kuma ka ce Allah ya bata aljanna. Ita ce farkon yattacciya a Maka tun kafin waɗannan sabon karɓa addinin musulunci. Kuma ita ce annabi abin da baya manta a Khadija. Shi sa ala ayyi halin ita sai da Khadija a duk matan duniya tun daga kan Hawwa har zuwa ƙarshen matar da za a haifa a duniya ba a samu irin Khadija ba bayan yarta Fatimatu Zahra. Dama su daga Fatima sai ita, ita ya amma ta fi uwarsa.